Misali ko Kwankwaso, ai abin da ya sa yake da tasiri saboda yana da magoya baya da yawa matasa a Kano. Yana da su kuma yana samun ƙuri'u da yawa. Yanzu misali da aka zaɓe na 2023 ko, kaga ai shi yayi na uku.
Farfesa, ya kake kallon batu da Sanata Rabiu Kwankwaso yake ta jaddadawa cewa sun yi a rubuce da shi ɗan takarar shugaban ƙasa na jam'iyyar NDC, wato shi Peter Obi, cewa zai yi zango ɗaya ya danƙa masa domin ya ci gaba da jagoranta?
To,
Idan Allah ya sa sun sami
to, ni ina ganin wannan dai kawai faɗa ne kuma siyasa ce. A siyasance shi ɗan siyasa yana yin duk abin da zai samo goyon baya. Na farko dai shi kan shi misali Kwankwaso ɗin, ta yiwu an yi wannan a rubucen, ba ina cewa ba haka ba ne, amma faɗin haka yana ganin zai samo mashi goyon baya saboda za a ga cewa in Obi ɗin ya yi lokaci ɗaya zai iya ba da abu. Tun ta wannan fuska kenan. Sannan ta ɗaya fuska kuma idan ka kalli ɗabi'ar 'yan siyasanmu, irin wannan yarjejeniyar da aka ba ita ce karon farko ba. A duk lokacin da aka yi wannan kafin a hau mulki ne, da an hau mulki in ka duba baya za ka ga an sa ƙafa an shure ta. Dalili kuwa shine na farko giyan mulki takan sa wanda ya wannan ya ƙi yadda ya ce zai sauka. Sannan na biyu kuma tsarin mulki bai hana mutum, ya ba da dama ma kan mutum ya yi wa'adi biyu. Da haka zai ga ga abin da dokokin ƙasa suka ce, don me zai shiga ya yi abu. Wato 'yan siyasanmu suna da wani hali na kowa su mai da shi gugar yasa a lokacin da suke buƙata. Sannan za ka ga an yi abu. Kuma wani abu da mutane ba su lura ba, ko da a ce wannan yarjejeniyar ta yi, yanda in ka kalli misali jam'iyyar APC da aka yi, kaga gwamnatin ta ajiye mataimakin shugaban ƙasa ba a jin shi. Shi kansa Kwankwaso duk da yana da tasiri, yana da kazar-kazar, bai yi zaton in a ce sun ci mulki ba za a yi wani amfani da shi. Saboda ka kalli tsarin tafiyar da ake da shi a siyasar Najeriya, ƙabilar da ta zamanto tana da wahalar tafiya kuma wacce ta ƙi yin dimokuraɗiyya ta gaskiya ba kamar Ibo. Su a tsarinsu suna ganin sun fi kowa wato cancanta, wanda shine dalilin ma da yasa har suka yi, aka juyin mulki na farko, da suna da wannan, suna da kuma wato raina mutane, kuma suna da wanda a ɗabi'arsu shi Ibo yana da abin da shi sa ma ake kiransu da ana ce musu Ibo I before others. Wato su al'adarsu kansu suka sani, ba ruwansu da wani. Ai ko a gida ɗaya ne za ka ga wa da ƙani ma ba ruwansu da juna saboda wannan abu. In ka ga kansu a haɗe dan suna nan ne saboda wannan al'adar tasu. To yauwa, to idan suka ci zaɓe, ko da shi Obi ya so ya karya wannan, al'adarsa da matsin lambar mutanensa ba zai sa ya sauka daga abin da suke yi ba. Ba zai cika ba, ba zai yi abin nan ba. Kuma ina ganin ba wai ina ta abin nan ɗinsa ba ne. Ina ganin in ya ma ci ɗin, abin da ka ga Tinubu ya yi irin na ya haɗo mutanensa a cikin gwamnati a ci tare, to ina ga na Tinubu ma zai zama wasan yara ne. Domin a alƙadar Inyamuri haka. In mutum kuma yana so ya abu, ka je ka ɗauki littattafai ka kuma ga maganganun shugabanni su Sardauna su Tafawa, duk wa'anda aka yi, za ka ga irin wannan abin suke da shi. To shi sa na ce ma zai yi wahala. Kuma na ce ma su ba su bi dimokuraɗiyya ba, duk da a tsarinsu ba su da tsarin gwamnati a gargajiya wanda za a ce ga sarakuna, a'a, suna da tsarin dimokuraɗiyya kowa ya shiga. To amma sun ƙi karɓar dimokuraɗiyyar ta yanzu wacce mai ta gada shine ka miƙa hannu ka haɗa gwiwa da wasu Ku yi abu. Abin da ya sa ka ga har su Tinubu, su Obasanjo sun iya cin nasara a siyasar saboda ba su bi irin yadda Awolowo ya yi ba. Kaga Awolowo ya tsaya kawai gina abubuwa ne a kan Yaraba, shi sa ya kasa tasiri. Amma da Obasanjo da Tinubu sun iya fitowa su dubi ɓangaren Najeriya, su yi ƙoƙari su jawo su a tafi tare. To su Ibo ba sa da wannan. Kuma sannan Ibo da na ce ma ba su da dimokuraɗiyya irin ta zamani, suna ganin su ci zarafi da mutunci da abu sai su. Ita kuwa dimokuraɗiyya abin da ta gada shine ka miƙa hannu da abu kuma ka yi ƙoƙari ka lallashi mutane su goyi da bayanka. Bayan da za a ce da siyasar cin zarafi da siyasar wato tsayawa kan ku ne dole a Najeriya za ta iya kai mutum ga gaci. Musamman in ka dubi tsarin da muke da shi. Kafin mutum ya zama shugaban ƙasa a Najeriya, aƙalla sai ya yi akwai abu guda biyu da sai ya ci su. Na farko dai sai ya ci mafi rinjayen ƙuri'u fiye da sauran wanda aka jefa. Sannan na biyu sai ya ci 1/4, wato rubu'in ƙuri'u da aka jefa a jihohi aƙalla 24, wato su ne biyu bisa ukun 36. Don haka sai ya samu kashi 25 na ƙuri'u a jihohi aƙalla 24. To kaga a wannan abun da tsarinmu na dimokuraɗiyya ya nuna shine dole sai ka miƙa hannunka ka lallashi wasu sun zo a tafi tare. Misali, jihohin Arewa 19 ne. Yau da duk wani ɗan takara zai cinye ƙuri'un Arewa gaba ɗaya guda 19, ba zai iya zama shugaban ƙasa ba. Dole sai ya kawo guda biyar daga kudu a wannan abu. Haka kuma jihohi 17 ne a kudancin Najeriya. Su ma da yau wani ɗan takara zai cinye duk ƙuri'un 17 na kudancin Najeriya, ba zai iya zama shugaban ƙasa ba sai ya samu aƙalla wato ƙuri'u 1/4 a jihohi bakwai a Arewa. Da haka su Ibo sun kasa gane wannan, su ne suke ta ganin siyasar cin zarafi da barazana ita ce za ta kai su. To muddin za su ci gaba da wannan, zai yi wahala a ɗan takararsu ya iya zama shugaban ƙasa.
To a misali da yake ita jam'iyyar NDC ɗin suna da wannan alkawari da suke cewa sun yi. Misali, idan aka ce shi Sanata Rabiu Kwankwaso an ƙulla wannan yarjejeniya, kaga a kundin tsarin mulki babu wannan yarjejeniya. A batun abin da ya shafi dokoki na jam'iyya, shi ma kundin jam'iyya babu dokar da ta sahale wannan yarjejeniya. To shi a siyasance wane mataki kake ganin shi Sanata Rabiu Kwankwaso zai iya ɗauka idan aka ce sun samu nasara a zaɓe ko ba su samu ba a batu na takara ta shekarar gaba, zaɓen shekarar 2031?
Ga 2031. To, rashin irin wannan a cikin tsarin mulki, rashin sa a cikin abun nan ɗin jam'iyya ba yana nufin wai abu ne ba halattacce ba. Halattacce ne, za a iya yin shi kuma don biyan buƙatar 'yan siyasa za su iya yin shi. To matakin da shi zai iya sa kawai Kwankwaso ya yi amfani da shi shine idan an zaɓo, idan har ya iya yi wa jam'iyyar wani yaƙin da ta gamsu da cewa ya kawo mata jihohi na Arewa.
Na Arewa. Eh, a wannan zaɓen kenan.
To idan aka zo A wannan zaɓen aka zo nan gaba, ko sun ci ko ba su ci ba, in dai har an ga yana da tasiri a irin wannan, to zai iya amfani da shi ya yi abu. Domin ita siyasa ai abin da ya sa ka ga ɗan siyasa yake tasiri idan yana da goyon baya. Misali ko Kwankwaso, ai abin da ya sa yake da tasiri saboda yana da magoya baya da yawa matasa a nan dai Kano yana da su kuma yana samun ƙuri'u da yawa.
Arewa. To.
Yanzu misali da aka zaɓe na 2023 ko, kaga ai shi yayi na uku ko na huɗu dai, na huɗu, amma ya samu wajen ƙuri'u sun yi miliyan 1 da wani abu Kano da kuma gaba ɗayan ka haɗa bai dai cika dai miliyan 2 ba abun nan.
Na huɗu, eh. A Kano.
To ka ga shi a tsarin siyasa bayan da za a ce mutumin da zai iya kawo ƙuri'a fiye da miliyan 1 ka ce ba shi da tasiri.
Tasiri.
To wannan shine za a iya yi, zai iya amfani da shi ya yi abu. Amma idan ya zamanto bai iya tasirin da ake zato ya yi ba, to 2031 inda rai da lafiya ba zai iya yin amfani da wannan damar ya ce zai juya jam'iyyar ta yi mashi yanda yake so ba.
Kenan ko a yanzu a wannan kakar zaɓe ta 2027 sai ya yi da gaske kenan, ba zai lakwa-lakwa ba don wannan buƙatar tasa ta biya.
Ai domin biyan buƙata dole ne sai mutum ya yaƙi, ya yi ƙoƙarin ya kawo. Misali, mu koma don ba da misali, ka ga a zaɓen 2019 ai Atiku da Peter Obi sun tsaya a tikitin jam'iyyar PDP. Amma Peter Obi bai wa PDP ƙoƙarin da ya yi ba lokacin da ya yi a zaɓe na 2027, da 23. Ma'ana bai yi yaƙin da ya iya kawo ɓangaren shi na kudu maso gabas ba.
Maso gabas.
Bai kawo ta ba, bai yi wani abin tarihi ba. Shi yasa da aka zo na 2019 da 24 ɗin, da 23 da Atiku zai yi ajiye shi ya ɗauko Okowa ne ya rabu da shi saboda bai yi wancan abin da ake. Yawanci shi ɗan takarar mataimaki ko na gwamna ko na shugaban ƙasa akan ɗauke shi ne saboda irin gudunmawar da zai bayar, ake zaton zai bayar a wajen cin nasarar zaɓe. To idan ya zamanto bai yi kazar-kazar ɗin da misali Kwankwaso bai yi kazar-kazar ɗin da zai iya kawo ƙuri'u ba.
Arewacin Najeriya da yawa ba.
Ai ka daina magana arewaci, a rinƙa maganar Kano.
Kano ko a Kano.
Da a gaskiya, misali in gaskiya za a faɗa, in ka duba Kwankwaso da wuya zai yi tasiri a ce ya kawo maka jihar Jigawa ma ba zai iya ko Katsina ko Kaduna ko Kebbi, bare ka tafi su Kebbi da Sokoto da abubuwa.
Ko Katsina ko Kaduna, Kebbi, Sokoto,
Zai fi tasiri, ya fi tasiri a nan Kano ne.
Kano.
To ka ga in ba zuwa aka yi ba a ce abu bare kuma ka ce tafi arewa maso gabas su Bauchi, Gombe, Yobe, Borno, Adamawa da Taraba.
Gashi ko da ma a wasu jihohin ma da suke arewa maso yamma za ka ga babu, ba su da 'yan takara.
Eh to, abin da zai faru wato inda da lokaci in kai lissafi abubuwan za ka ga wato akwai dalilai da yawa da za su iya rage tasirin, misali tun da NDC muke magana, za su iya rage tasirinsa a arewacin Najeriya. In ka dubi arewa maso gabas, jigajigan wa'anda za su yi abu, APC tana da mataimakin shugaban ƙasa a nan, ADC tana da ɗan takarar shugaban ƙasa. Don haka ka ga wa'annan ɓangare wata jam'iyya ma ta tasiri ba zai iya, ba zai yi wahala a ce, zai yi wahala a ce an samu.
Ba zai dawo ba, ba zai ba su taso ba.
Idan ka dawo nan arewa maso yamma, to a nan kuma za ka ga shi kan shi Kwankwason akwai manya-manyan da zai buga da su wa'anda za a yi. Misali dai in ka zo nan Kano, ɓallewar Abba ta rage mashi tasiri. Sannan ga su Ganduje da za su yi, ga kuma kasance cewa ita jam'iyyar APC tana da gwamnoni nawa. Ana son su ba a son su dai tana da gwamnoni nawa a cikin wa'anda suke tafiya. To a inda ita NDC za ta iya ɗan tasiri shine arewa ta tsakiya. Shi kuma ba wani abu ba ne zai sa ta tasiri, magana addini ce. Idan za su rinƙa ganin wato kamar shi Peter Obi